Alhamdulillahi, yanzu yanzu rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu gagarumar nasara inda aka cafke wani likita wanda ake zargi likitan Bello Turji ne, wanda kuma wannan likitan lalle yana ma 'yan bindiga allurai ne. Abinda zai baka haushi, kamar dai yadda aka zanta da wannan likita, shi ya yi musun cewar lalle shi ba tare ke da wa'innan 'yan bindigan ba, duk da su mutanen gari lalle su ne suka tabbatar da cewar ɗan ta'adda ne, domin lokacin da ya haɗa baki da 'yan bindigan nan aka zo aka yi wata garkuwa da mutane inda aka sace 'ya'yan mutane. A lokacin sai ya gudu ya bar wannan gari a matsayin shi na mai hikima, yana ganin cewar kamar mutanen gari ba za su iya gane abin da yake nufi ba. To amma mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, ni na tabbatar ko tari ne kai a gaban wani sai ya gaya ma abin da kake nufi da wannan tari. To barantana ka sa kanka a irin wannan muguwar ɗabi'a ta cutar mutane haka kawai, jama'a suna cikin zaman lafiya ka samar musu da rashin zaman lafiya, kuma ka ce wai ba za su gane ba. Ni na tabbatar hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan bawan Allah, Allah ya sa kwanansa yana gaba har ma aka samu dama a kawo shi gurin 'yan sanda. Domin yanzu ni na tabbatar idan da a wani yanki ne, ko da yake a jihar Katsina, ni na tabbatar a cikin jihar Katsina da wani ɓangaren ne aka kama wannan bawan Allah yana wannan harka na garkuwa da mutane, tuni matasa za su iya ɗaukar doka da hannu su kashe shi. Domin idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai lokacin da wasu 'yan bindiga a jihar Bauchi suka kashe wani bawan Allah wanda jama'a ransu ya ɓaci, take yanke suka kama wayannan 'yan bindigan suka kashe su, sannan kuma suka ƙona gawarsu. Kuma a jihar Kano an yi irin haka, wanda shi wannan ba ma ɗan bindiga ne ba, a'a, irin masu ƙwacen wayan nan ne, wanda kuma a lokacin nan ya zo ya ga mata matar aure za ta wuce ya ƙwace jakanta, inda wannan matar aure ta yi yunƙurin za ta ja da wannan ɓarawo, take yanke ya zare wuƙa ya buga mata. Wannan ganin haka matasan wannan guri suka kan wannan ɓarawo. To duk da dai sun yi kansa, ya kuma zare wannan wuƙa yana ƙoƙarin ya buga musu. To amma da yake mutane ransu ya riga ya ɓaci, sun yarda lalle ko a mutu ko a rai a wannan lokaci, haka suka faɗa ma wannan ɓarawon waya, wanda kuma Allah ya ba su nasara suka kama shi tun yana saran su yana sukan su, amma dai suka ci ƙarfinsa suka kai shi ƙasa, wanda kuma a ƙarshe baccin sun kai shi ƙasa take yanke suka kashe shi a wannan guri. Kafin a ce maka jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano sun zo, wannan ɓarawo lalle sun sa mashi wuta sun ƙona shi. Kuma a wannan lokacin ɓacin rai biyu ne ya haɗu a daidai wannan lokacin, domin dama ba a daɗe da kashe wata matar aure ba da 'ya'yanta shida a wannan lokaci. To shi kuma sai wannan ɓarawon ya zo ya wannan aika-aika a wannan lokaci. To dalilin da yasa kenan matasa ma ba su tsaya kai shi gurin 'yan sanda ba, take yanke aka kashe shi a wannan guri, domin dama ana da haushin wancan aika-aikan da ta faru, shi kuma sai ya zo sai ya nashi. Ko da lokaci abin da muke gaya mutane shine, in dai a wannan sararin duniya ne baka da wani wayo, baka da wata hikima wacce za ka yi ta ɓarna ka ce lalle asirinka ba zai tunu ba, kamar yadda Hausa suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan magana ita ce haƙiƙanin maganar gaskiya. Duk wanda ya yarda da wannan kalma to lallai zai zama lafiya, domin ba zai taɓa ma yarda ya sa kanshi a cikin wannan harkar ba, barantana har a ce mai yau dubunsa ta cika. Duk wani abu da kake gani a bayan ƙasar nan babu wanda aka haifa da shi. Duk wanda ka ji an ce nashi ne, to lallai zuwan shi duniya ya mallake shi. Sannan kuma akwai hanyoyi da ake bi na doka wanda kai ma idan ka bi wannan hanyoyi lallai za ka iya mallakar ko menene. Abin da barayi ya kamata su gane shine, shi fa sana'a ya riga ya wuce komai a nan faɗin duniya. In dai za ka yi shi to ka fi ƙarfin wulakanci. To amma matuƙar ka ce yanzu za ka kashe zuciyarka, kai ba za ka tashi ka je kai sana'a ba, kana nan kuma kana sa ido akan abin da mutane suke samu, to a ƙarshe fa in kai baka yi musu sanadin tsiya ba, to fa su za su yi maka sanadin tsiya. Tunda ni na tabbatar yanzu wannan mutumin tunda har aka ce ga an kama shi kuma har ya shiga hannun 'yan sanda ana zargin shi da irin wannan mummunan aika-aika, yau ka ke kaddara ko 'yan sanda sun saki wannan bawan Allah, ni na tabbatar wayannan mutanen gari ba za su taɓa barin shi ya koma wannan gari ya zauna ba, dole ya nemi gurin zama. To barantana ma ni na tabbatar yanzu babu yadda za a 'yan sanda su kama ka da irin wannan mummunan laifin a ce kuma sun sake ka, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Lallai dole sai an hukunta ka. Sai dai ko idan mutum yana da hanya a gwamnati, wasu sun ba da umarni daga sama kamar yadda ake faɗa, to kaga babu yadda za a yi, dole a sake shi. Sai dai an sake shi, shi ma bai sai zauna wannan garin ba, tunda yanzu sunan shi ya riga ya ɓaci akan cewa lallai shi Azzalumi ne kuma yana cutan al'umma. Kuma barantana ma in Allah ya so da hakan ba za ta iya ba, tunda yanzu 'yan sandan jihar Katsina bakin gwargwado lallai suna ƙoƙari su tabbatar cewa duk wanda aka ce ana zargin sa ko kuma an kama shi da makami irin wannan, lallai sai an yi bincike an tabbatar da in yana da hannu an hukunta shi, in ko bai da hannu 'yan sanda za su wanke shi su sake shi. Idan ba ku manta ba, ita dai jihar Katsina lallai jiha ce wacce akwai dokoki da dama a cikinta. Ku duba ku gani, lokacin tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Masari, kuru-kuru a wannan lokacin ya fito jihar Katsina ya ce ya hana yawo da makami, sannan ya hana a shiga daji a ɗebo ice. Kuma duk wa'innan abubuwan da ya kafa wannan doka, ya kafa ne domin dai duk ya samu ya kori wannan matsala na 'yan bindiga da ake fama da ita a jihar Katsina. To amma da ke wannan 'yan bindigan tsinannu ne, sun riska sun sa kansu aikin ɓanna, har yanzu ba su daina wannan aikin ɓanna ba. Sannan shi kanshi wannan gwamnan na yanzu da ya zo jihar Katsina ya nuna cewa lallai idan talakawa suka zaɓe shi, wannan matsala na maganin tsaro zai kawo ƙarkenta cikin sauƙi. Sannan kuma ce lallai gwamnatinsa za a yi ta hannu buɗe ne ba tare da wani abun nan ba. To amma sai gashi daga baya da ya hau wannan mulki, kuna ganin tun hawan shi na farko waɗancan maganganun da yi sai ya zo ya warware su, ya nuna cewa lallai abin da ya faɗa ya fahimci cewa kuskure ne, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. To dama haka mutanen mu suke ko da wani lokaci. Shi wannan ya ma riga ya gane cewa lallai maganar da ya faɗa kuskure ne, har ya fito ya bada haƙuri. Wasu 'yan siyasan ko da sun zo sun yi irin wannan kalamai, sun hau mulkin kuma suka ga abin da suke tani lallai ba su ga haka ba, to a ƙarshe za ga su ba za ma su iya fitowa su bada haƙuri ba, haka za su ci gaba da wannan mulki. Kuma abin da zai baka haushi shine yanzu abin da muke fama da shi yanzu a ƙasar nan, za ga 'yan siyasa da dama wasu talakawa sun zaɓe su sun hawa kan wannan mulki, wasu kuma sun yi amfani da ƙarfin mulki sun karɓa. To wasu amfani da ƙarfin mulki su karɓa sun san cewa lallai talakawa ba san su suke ba. Kuma wannan mulki fa ana yi ne mulki na demokaradiyya. Kaga bai kamata a ce lallai a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ba ko ɗan majalisa ko dai wani mai madafai a gwamnati ka ce za ka amfani da ƙarfin mulki ka karɓa, domin wannan tsari ka san ya sa ma dokar ƙasa matuƙa. Kuma ba sai an kira suna ba, akwai gwamnoni da dama wannan an san lalle sun yi haka. Kuma abin da zai baka haushi, irin wannan ƙwace da ake yi na zaɓe lokacin siyasa in yayi, ba fa yanzu da aka fara shi a ƙasar nan tamu Najeriya ba, tun kusan shekaru 30 baya da suka wuce, lokacin da aka fara mulkin demokradiyya lalle aka fara irin wannan. Domin akwai wani shugaba wanda ba sai na kira sunansa ba, lalle a shekarun nan da suka wuce kaɗan ya fito yana roƙon a yafe mishi saboda wani zalunci da yi a lokacin yana shugaban ƙasa. Lalle wani ya fito takara a wannan lokacin, lalle shi ya yi hawa na farko, shi kuma wannan yana nema ya samu ya hawa na farko. To amma a lokacin shi ne ya ci zaɓe, shi kuma wanda ke kan mulki bai ci zaɓe ba. Maimakon a wannan lokaci ya sauka ya bar wannan mulki, amma saboda tsabar zalunci ya ƙi sauka. Wancan wanda ya ci zaɓe a ƙarshe amfani da ƙarfin gwamnati a wannan lokaci ya kama shi, inda aka kai shi gidan yari aka tsare shi. Duk da dai a wancan lokaci kafin a kama shi wancan ɗan siyasan wanda ya ci zaɓe a tsare shi, a wannan lokaci ya nuna cewa tunda shi ya ci zaɓen nan shi talaka suka zaɓa, idan har ba a bashi mulkinsa ba, to in ya fita ƙasashen waje lallai za a yi tashin hankali. To ganin haka ne yasa a wannan lokaci gwamnati mai mulki ta yi amfani da ƙarfin sojoji da 'yan sanda, inda wannan bawan Allah aka tsare shi a cikin gidansa, inda aka ce lallai ba za a ba shi dama ya je ko ina ba. To duk da haka a wancan lokaci ba ma irin yanzu ne ba a gane ha'inci irin yanzu ba. A wannan lokaci lallai sai aka shirya wata tukumurmura, inda wasu mata guda biyu suka zo suka shiga gidan wannan bawan Allah, inda suke so su yaudari sojojin da suke gadin wannan gida lallai su fita da shi. Bayan wannan mata guda biyu sun zo, shi kuma yana cikin gida. A ƙarshe aka yi mai sa mai kayan mata komai da komai, inda ya biyo wannan mata suka zama mata su uku kenan. Bayan ya fito daga cikin wannan gida sun tafi da wannan mata, daga nan sojoji sai suka ankara cewar fa mutumin nan da suke gadi yanzu ya fita daga wannan gida baya nan, kuma sun rasa ya aka ya fita daga wannan gida. To amma daga baya sai suka nazari cewar matan nan da suka shigo gidan nan ɗazu su biyu ne suka shigo, to amma kuma ai da za su fita su uku suka fita, to wace ce ɗayar? Sai aka tunanin lalle wannan ɗan siyasa ne da ya ci zaɓe ce in ya fita ƙasashen waje zai je ya tada fitina. A wannan lokaci hankalin jama'a sai tashi matuƙa, inda take yanke shugaban ƙasa ya ba da sanarwa cewa duk wani iyaka na ƙasar nan tamu Najeriya a rufe ta, sannan kuma kar a bari jirgin sama ya tashi kwata-kwata daga Najeriya, wanda kuma haka aka yi. A wannan lokaci bawan Allah nan har ya samu ya je kan iyaka, yana ƙoƙarin ya tsallaka iyaka, sai aka kama shi ya shigar kayan mata. To a wannan lokaci ne jami'an tsaro suka samu nasara suka kama wannan ɗan siyasan. Kuma baccin an kama ɗan siyasan nan, take yanke aka kai shi gidan yari, wanda kuma aka yi mishi allura wadda a yau da gobe za ta dinga cin jikinsa, wanda dai a ƙarshe wannan bawan Allah ya mutu a gidan yari. To wai sai daga baya wanda ya mishi irin wannan zaluncin yanzu tun a nan duniya mulkin ya ƙare, ƙarfin ya ƙare, yanzu 'yan sanda.
Sandan ba nashi ba ne, sojojin ba nashi ba ne, alƙalan ba nashi ba ne, lauyoyin ba nashi ba ne, talakawan ba nashi ba ne. Sannan ƙasar bai da iko da ita, jihar bai da iko da ita. Sannan kuma ma gidansa ma yanzu wani abun zai ce a yi ma a ce ba za a yi ba, saboda menene? Ƙarfinsa ya riga ya ƙare. Wani abun ba yanzu a gidansa ƙir da muzu zai yi a ce ai gigin tsufa baba yake yi, kuma dole yana ji yana gani zai haƙura. Wai shine daga baya ya tabbatar da cewar fa yanzu saura kaɗan ya rage musu ya mutu, ya mutu ya koma ga Allah. Wai ya fito yana neman afuwa a yafe masa, wanda kuma lokaci ya riga ya ƙure tunda ya riga ya kashe wannan bawan Allah. Shari'a sai ranar gobe alƙiyama in an je. Kawai in ka samu dama ka yi gaskiya, ka daina zalunci shine.
Wannan bawan Allah an kamo shi kuma ana zargin shi ne likitan barayin daji, yana ɗaukar magani yana shiga da shi. An kama shi a cikin eriyar Kankara ɗauke da waɗannan magunguna wanda yake kaiwa a barayi a cikin daji. Kuma dalilin da yasa aka kama shi aka kawo shi wannan headquarter tamu akan wannan zargi. Ya sunanka?
Sunana Musa.
Ka buɗe bakinka da ƙarfi kai.
Musa.
Musa wa?
Musa Samson Din.
Shekara ka nawa?
25 years.
Shekara 25.
Biyar.
Eh, kai ainihin asalinka mutumin ina ne?
Mutum Kogi.
Kogi. Kogi State. A ina kake zama yanzu?
Idan na Kwabo.
Dan na Kwabo?
Yawar Kankara Local Government.
To gashi an kama ka da magunguna kuma ana zargin cewa kana kai wa barayi cikin daji. Me za ka ce?
Si magana Allah, ba ni kwarayi magani. Idan na yi faɗi zai yi, ya kan shi ko me zai faru faru. Magana gisa. Rana suke doko yara makaranta a Kankara, a ranar sai kuma yan kidnap suke zo gidana. Suke doke ni. Kuma sun doko yara makaranta. A ranar tire na dawo, mutane gari suna magana ba kidnap na aka yi ba, an doke ni ne. Zan je yi kwarayi magani, waje aka kai yara makaranta. Magana kenan. Kuma wannan Basir abokina.
Me yasa tun lokacin da aka saci yaran Kankara, ina zuwa, kai ka gudu ka bar gari?
Ba gudu na yi ba.
Mutanen gari suka neme ka suka rasa.
Wallahi kidnap na aka yi.
Su waye suka yi kidnap naka? Su waɗanda suka saci yaran Kankara?
A'a, wancan ni kadai ne aka
A ranar da aka sace su, kai ma rana aka sace?
A ranar shi suka zo suka doke ni.
To, wa ka gaya wa?
Kuma ni kadai ne a wuri.
Ina zuwa mana. Wane ne an gaya wa 'yan sanda?
Eh?
An faɗa wa 'yan sanda?
Na faɗi ma 'yan sanda. A baya ma na dawo akwai wani rubutu.
Wane ne ya reporting wa 'yan sanda cewa kai an sace ka? Saboda mu ba a mana report ba.
Wani ma
Amma an neme ka an rasa. Kuma wannan dalili yasa da ka dawo yanzu garinsu suka kama ka kuma suka zo da kai.
To, misali a lokacin na dawo, har dan sanda guda biyu sun ji, na yi masu magana kuma sun ji labari, suka ce to in bai magana. Har su ina dawowa suka kara yi ma sako, suka kara yi ma message.
Kai mai
Wannan suka doke ni ba group ba group ba ne, wannan another group je su zo su doke ni.
ina zuwa, ina zuwa. Mu ba wannan muke magana ba. Maganar magani ake yi.
Eh.
Ka yi karatun harkar lafiya ne?
Na yi karatu harkar lafiya, amma ba irin
Me ka karanta? Ba irin wanne ba?
Ba irin wancan wannan babba likita irin wancan tukuna.
Wanne ne kai naka?
Ina sai da magunguna.
Wanne ne kai naka karatun? Wane certificate kai?
Sai na ce na karanta biology da.
Ah, biology. Ko in ka karanta biology sai ka yi mutum allura?
A'a.
Tambayar ka nake yi.
Abdulrahman waye? Abdulrahman Isa. Wannan kayan da aka same ka yau da shi, ina ka fito da shi?
Da Nasarawa.
Nasarawa? Nasarawa ina?
Nasarawa.
Nasarawa Poly. A cikin Nasarawa Poly ko a cikin garin Nasarawa?
A dai ƙauyen Nasarawa.
Ƙauyen Nasarawa. Wa ya baka wannan kayan?
Abubakar Ɗan
Dan Fulani. Me ya ce ka yi da shi?
Ya ce in kai ma mahaifiyarsa.
Mahaifiyarsa. A ina?
Tsaika.
A Tsaika. To. Tun yaushe ne ka fara wannan sana'ar?
Wannan dai shine na biyu. Wanda ƙanin mahaifina ya yi min magana daina. Ta na daina ɗin ne shi wannan Baleri ya zo in je in ɗauko mai wasu takarda, ce ba ni zuwa ne, shine sai ya aza ma gidanmu kuɗi.
Ya nuna sai mun biya kuɗi ko kuma in ji in ɗauko. Ba kuɗin da za a bashi. Wanda muna da kuɗin ne za mu bashi ya ƙyale ni. Na tun da ƙanin mahaifina ya ce in bar wannan sana'a.
To lokacin da ƙanin babanka, yayan babanka ya ce ka bar wannan sana'a, me yasa baka daina ba?
Na daina.
To ya aka ka dawo kuma yanzu?
Shi dawowar da ne ai ina gaya ma na ya ce dole sai mun biya kuɗi ko kuma mu bar nan garin namu. Ko mu biya kuɗi ko mu bar wannan gidan namu. To shi ne sai an ka ga ba halin kuɗin, to kuma tun da na ɗauko na farko in koma ai in ɗauko. To sai na ƙi komawa, sai an ka ban kuɗin mota na je Nasarawa. Da Nasarawa can na samu mashin ina kabu kabu. Ina kabu kabu sai mun ka sabu da wannan shi Abubakar ɗan Fulani. Shi yake ce mun, "Kai ɗan ina ne kai?" Sai na ce ni ɗan Shinkafi ne. "Ɗan Shinkafi ne kai?" Na ce ni kuma sai ya ce mun shi kuma ɗan Tsaika ne. Ya ce ɗan Tsaika ne kai? Ya ce na ce to ni Zurmi nake.
Ka ce Zurmi kake?
Ni Zurmi nake. Amma ɗan Mashiri ne, Zurmi ƙarfi. Ɗan Mashiri ne. Idan Allah in ka tashi tafiya gida, da na nuna mai tafiya ta ta mutu. In ka tashi tafiya gida, ina da saƙon manja da zan baka ka kai ma mahaifiyata. Da ka zo ka ce ina wance gidan su Abubakar ɗan Fulani, za a kai ka. Da ka ba ta ita kuma ta san
wanda za ta je ta ba.
Eh, ta san ko dai in ji wani. Sai na ce to shi kenan.
To shi ma har uwar tashi ma ita ma ɓarauniya ce, za a kawo mata ammunition ta je ta ba ɓarayi a cikin daji. Yanzu kai ne ka ɗauki wannan ammunition ka sa cikin manja?
A'a. Haka nan ya bakan shi cikin galan. Amma domin Allah, a yanda na riƙa galan ɗin, kowa ya riƙa wannan galan, bai tunanin ya ce manja ɗaya ne.
Saboda nauyin.
Saboda nauyin da ake ga galan.
To, tun da har ka san cewa tsakani da Allah, tsaya mana.
sai ya nuna
Ka san cewa daga jin nauyin abun ka san cewa ba manja ba ne kawai. Me yasa baka gaya mai cewa ni fa na fahimci wannan abun ba manja ba ne kawai a ciki, ni ba zan tafi da shi ba?
Sai ya nuna man tun daga yayana in ne gada in bari ya sani.
Yayan shi?
Ce a'a, yayana.
Okay, yayanka, okay, wanda yake can Toto.
Eh, sai na ce a'a, gada ya sani. To kana nuhin mina ne? Sai ya ce mun manja ne. Amma ai ya san in nan gwada ma yayana yana iya hana ni. Kada in gwada ni. Sai na nuna mai to gaskiya ba ni taya da shi. Sai ya nuna man to bare ko 10,000 ne ya bani, sai na ce mai a'a, ni ba na ansa kuɗinka a matsayina na tare da kai ba abin da ban iya yi. Sai ya ce to Allah in dai taimaka in ta mai da shi. Na zo Tsaika na ce ina maman Abubakar ɗan Fulani, za a kai ni. Waje ya saka ni mota mun ka tafi. Mun ka zo Abuja, nan Abuja mun ka kana yau mun ka wuce.
Magananka na cewa baka san cewa ammunition ne yake cikin wannan manjan ba, ba gaskiya ba ne. Ka san dalili? Bayan kun zo nan, lokacin da ka ga ma'aikata sun zo, ai zuwa kai ka shige cikin toilet.
A'a. A lokacin da sun ka zo, shi wannan ina wurin gidan mota. Har ni mun ka riƙa mu haɗin da an ka kawo nan. Ni na riƙa musu, an ka aza musu kaya.
To na ji.
Duk a lokacin da sun ka zo, har mota, kafin motar su ta zo, har mu zuwan motar su, duk ina nan gindin.
Ka san dalilin sa na gaya maka cewa ka san ko ne yake ciki? Lokacin da aka kawo ka nan, da na tambaye ka cewa kai sam wannan kayan kai baka san da shi ba. Sam ba naka ba ne. Kai baka san wanda ya ɗauko shi a cikin mota ba. Amma da na ɗauke ka na shiga da kai ofis nawa, na yi interrogating ɗin.
A cikin ruwan sanyi, ba duka aka yi maka ba, komai aka yi maka ba. Sanin makaman aiki ne kawai aka nuna maka. Kai yarda da kanka cewa naka ne, ga kuma inda ka fito da shi. Kaga gudun da ka yi ka ɓuya a lokacin, kaga ka san abin da yake cikin jakan nan, shi yasa ka gudu ka ɓuya. To, kun dai da abu ya kasance, kuma kamar yadda ne muku bayani, za mu miƙa su a hannun sojoji, su ma su je su fara. Sojoji daga can in sun gama, su ma za su ba DSS, saboda abun mai faɗi ne. Sun daɗe suna cutar jama'a, sai yanzu ne Allah ya ba CPG sa'a suka kama shi. Don haka za a ci gaba da bincike. Abin da ke faruwa a cikin jihar nan, kowa ya san cewa akwai waɗanda suke ɗaure ma waɗannan yaran gindi, kuma dole ne sai an gano su, a tabbatar da sun je wajen hukuma, an hukuntar da su kamar yadda doka ta tanada. Thank you very much.
Jama'a, kun ji dai kame-kamen da shi wannan likitan yake yi a hannun 'yan sanda. Wannan kame-kame kuma da yake lalle ba zai taɓa bashi mafita ba, tunda ya riga ya shiga hannu. Kuma lalle na tabbatar 'yan sanda za su yi bincike na gaskiya, wanda an kama shi da laifi dole a hukunta shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.